Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 31 da 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi ni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na yanzu za ku ji an yi gama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaron gwamnati a birnin Minneapolis na Amurka kwana guda bayan jami'an wato jami'in hukumar shige da fice ya harbe wata mata a cikin motarta. Sojojin Siriya sun tsananta hare-haren da suke yi a wasu sassan Aleppo a yayin da suke ci gaba da gwabza fada da mayaƙan Kurdawa. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta zargi ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wajen matsawa 'yan adawa lamba.
Abu ne mai hatsari mai tada hankali da suka ɗauke shi ma suka shigar da shi mota, sai da suka kulle mishi ido. Su 'yan sandan da ke wannan wajen su suka ce mana daga ofishin NSA aka kawo musu shi a jiya.
To har ila yau a Najeriya, hukumar kula da sufurin jiragen sama NCAA ta ce za ta ɗauki mataki kan kamfanonin jiragen da ke jinkiri da kuma soke lokutan tashi.
Yanzu kuɗina da yake tsakanin jiragen sama na Najeriya ya kai 3 million to 4 million naira. To sun yi cancel ɗin jirgin ka, ba za su kuma su mayar ma da kuɗin ka ba.
Aka yi rescheduling ɗin tafiyar mu da awa 7. Biya na kuɗi na sai da ne wata 7.
Yana da appointment da zai catching up, yana da meeting, an yi scheduling shi for meeting ko interview. Idan bai je ba, maybe yayi losing wannan interview ɗin, yayi losing aikin shi.
To waɗannan da ma ƙara rahotanni na nan tafe bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto labaran duniya. Aisha.
An yi gumurzu tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaron gwamnati a birnin Minneapolis na Amurka, kwana guda bayan wani jami'in hukumar shige da fice ya harbe wata mata har lahira a cikin motarta. Jama'ar birnin sun yi ta ihun kalamai marasa daɗi da buƙatar hukumar ta fice daga birnin. An yi ta harba barkono mai sanya hawaye yayin da aka tsare wasu masu zanga-zanga da dama. Wani jami'in hukumar da ya rufe fuskarsa ne ya harbi Renee Good sau da dama a lokacin da yake kusa da ita a jiya Laraba. Gwamnatin Trump ta aike da ɗaruruwan jami'an hukumar shige da ficen birnin. Gwamnatin Trump ta yi iƙirarin cewa Ms. Good ta yi wa jami'an hukumar shige da fice barazana tare da yunƙurin kaɗe su da motarta, kuma jami'in da ba a ambaci sunansa ba ya mayar da martani ta hanyar harbin kare kai. Ganau da kuma 'yan siyasa na jam'iyyar Democrat a jihar Minnesota da kuma birnin Washington sun musanta hakan. Dan jam'iyyar Democrat a Majalisar Wakilan Amurka Hakeem Jeffries ya bayyana shugabar hukumar tsaron cikin gida Kristi Noem a matsayin babbar maƙaryaciya bayan ta kira Ms. Good da 'yar ta'addar cikin gida. Gwamnan Minnesota da ɗan jam'iyyar Democrat Tim Walz ya ce wajibi ne a bi diddigin kisan, sai dai masu bincike a jihar sun ce hukumar FBI ta ƙi bayar da haɗin kai. Sojojin Siriya sun tsananta hare-haren da suke yi a wasu sassan Aleppo a yayin da suke ci gaba da gwabza faɗa da mayaƙan Kurɗawa. An shiga kwana ta uku kenan da ake faɗa a birnin tsakanin dakarun gwamnati da SDF. Dubban mutane sun rasa matsugunansu kuma sojoji na ci gaba da kira ga fararen hula su fice daga wasu yankuna. Har yanzu ƙungiyar SDF ce ke iko da yankuna da dama na arewa maso gabashin Siriya, kuma sun ki amincewa su haɗe da gwamnatin ƙasar da ke amfani da tsarin Musulunci.
It's total destruction.
Wata mazauniyar birnin kenan take cewa komai ya lalace, akwai mutane da yawa da ke so su tsere, amma suna fita aka soma harbi, dole suka koma gida. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An samu rahotannin arangama tsakanin jami'an tsaron Iran da masu zanga-zanga a sassa da dama na ƙasar, ciki har da birnin Kermanshah. Wasu bidiyo da aka aike wa sashen Fasha na BBC sun nuna yadda mutane ke shiga wani maci da ake yi a Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran. A cikin bidiyon, masu zanga-zangar na yi ta kiran a tsige jagoran addinin Iran Ayatollah Khamenei.
Also, and this is interesting and this is new, there have been calls for a restoration.
Wakilar BBC ta ce wani abin al'ajabi kuma abin mamaki shine mutane sun soma kiran a dawo da mulkin sarauta a Iran.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce an katse intanet a wurare da dama kuma an kashe gwamman mutane a zanga-zangar tsadar rayuwa da aka kusan shafe makonni 2 ana yi. Shugaban Brazil Luiz Inacio da Silva ya ƙi amincewa da wani ƙuduri da 'yan majalisa suka amince da shi na rage wa'adin zaman gidan yarin tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro. Mr. Bolsonaro dai na shan ɗaurin shekara 27 ne saboda kitsa juyin mulki bayan ya sha kayi a zaɓen 2022. Da shugaba Lula ya amince, wa'adin na iya raguwa zuwa shekaru 2 kacal.
Congress could still overrule the president with a majority vote.
Wakilin BBC ya ce majalisar na iya warware matakin shugaban ƙasar idan ta sami ƙuri'a mafi rinjaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanninmu. Kamar yadda kuka ji watakila tun a farkon shirin, an yi gama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaron gwamnati a birnin Minneapolis na Amurka, kwana guda bayan jami'in hukumar shige da fice ya harbe wata mata yayin da take cikin motarta. Nan take dandazon jama'a suka nemi jami'an su fice daga birnin gaba ɗaya. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Gwamnan jihar Minnesota Tim Walz da 'yan jam'iyyar Democrat sun zargi jami'an hana shige da ficen da amfani da ƙarfin da ya wuce kima, abin da ya sandira mutuwar matar, inda suka ce hakan wani ɓangare ne na abin da jami'an da ke lura da iyakokin ƙasa ke aikatawa. Rahotanni sun ce an samu irin haka har sau takwas a cikin watanni 4, inda jami'an ke harbin mutane a cikin motocinsu, lamarin da ya sandiyar mutuwar mutum biyu, kuma wannan babbar barazana ce ga tsaron lafiyar al'ummar Amurka. Harbin Renee Good mai shekaru 37 da jami'in ya yi a birnin na Minneapolis yayin da ake yunkurin kama ta ya haifar da zanga-zanga a sassan birnin, inda jama'a suka kunna kendura tsawon daren. Hukumomin tarayya sun ce matar ta taso ta take jami'an da motarta a lokacin da take yunkurin kaucewa kama ta, amma kuma magajin garin Minneapolis ya yi watsi da bayanan da gwamnatin Trump ta bayar akan wannan batu. Wani bidiyo ya nuna yadda jami'in ya harbi matar da rahotanni suka ce yar asalin Amurka ce. Gwamnatin Trump ta tura ɗaruruwan jami'an hana shiga da fita a ƙasar zuwa Minneapolis da ke jihar Minnesota a matsayin wani ɓangare na matakan hukunta masu shige da fice cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
A gaishe da Zubairu Ahmad. To daga Amurka za mu je Najeriya, inda hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar NCAA ta gargaɗi kamfanonin jiragen cikin gida game da ci gaba da jinkiri da kuma soke tashin jirage. Ta ce za ta hukunta kamfanonin. Mai magana da yawun hukumar Michael Achimugu a ranar Alhamis ya bayyana cewa duk da yake gwamnatin tarayya ta ci gaba da kau da kai da yanayin da kamfanonin jiragen sama ke jefa al'umma, abubuwan da suka faru a baya-bayan nan sun sa tilas a taka musu birki. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman.
Fara aiwatar da sabbin dokokin da matakai masu tsauri don tabbatar da cewa harkokin sufurin jiragen sama ƙasa sun kasance cikin inganci da kiyaye dokoki da haƙoƙin fasinjoji ya zo ne a daidai lokacin da fasinjoji ke ci gaba da nuna damuwa kan yawaitar jinkiri da soke-soken jirage wanda suke gani a matsayin cin zarafi na haƙoƙinsu. Wasu daga cikin fasinjoji sun bayyana jin daɗin su da sabon matakin na gwamnatin tarayya, kamar yadda Alhaji Adam Muhammad ya bayyana mun.
Ina marhaba da wannan matakin sosai. Ina tashi daga Osun State zuwa Lagos. Wallahi wani lokaci idan na tashi daga nan zan je wurin, sai na isa airport sai a ce an yi cancel ɗin jirgin, ko kuma in na isa ga time yayi amma sai an ƙara mana awa 3, awa 4. Muna cikin takaici. Wani lokaci jirgi baya da a tsakanin Kano zuwa Abuja ko Kano to Lagos, sai ka ga ya ɗau tsawon awa 5 zuwa 6 kana zanne a airport.
Ya nuna matsalar ba ta tsaya ga soke ko jinkirin tashin jiragen sama ne kaɗai ba.
Yanzu haka in zan gaya ma cewar misali kuɗina da yake tsakanin jiragen sama na Najeriya, kuɗina ya kai 3 million to 4 million naira. To sun yi cancel ɗin jirgin ka, ba za su kuma su mayar ma da kuɗin ka ba. Yanzu ticket da nake da shi ya fi ticket 30.
Su ma waɗannan malamai sun nuna dole gwamnati ta ƙara sa ido domin kamfanonin su daidaita sahun harkokinsu.
Postponing aka ɗaga, aka yi rescheduling ɗin tafiyar mu da awa 7, sannan aka zo aka yi ɗaga da kwana guda, sannan daga ƙarshe suka soke, sannan kuma kuɗin biya na kuɗi na sai da ne wata 7 ina bin su da Kano, ofis ɗinsu na Kano da nan Lagos sun biya.
Wayannan kamfanin jiragen saman nan, idan kai delay minti 1.
You pay for it. Amma idan su ne suka yi delay, babu wani compensation. Yanzu misali, mutum yana da appointment da zai catching up, yana da meeting, an scheduling din shi for meeting ko interview. Idan bai je ba, maybe yayi losing wannan interview din, yayi losing aikin shi. In ma ka je, kafin ma dawo ma da kuɗin ka ma wani tashin hankali ne. To wannan gaskiya stay forward ne, in za a yi shi tsakani da Allah, it will help.
Amma inda hukumar nan za ta doki mataki a hukunta duk wanda ya kansa jirgi ba kan wani babban ko kwakwaran hujja ba, a hukunta su yadda ya kamata, to wannan muna maraba da shi.
A cewar rahotanni daga hukumar NCAA mai kula da sufurin jiragen sama, tuni aka hukunta kamfanoni bakwai a cikin shekarar 2025, kuma NCAA ta yi alkawarin ci gaba da matsawa idan suka ci gaba. NCAA ta bayyana cewa tana ƙarfafa dukkan dokokin da suka shafi haƙoƙin fasinjoji. Wannan ya haɗa da tabbatar da cewa kamfanin jiragen sama sun samar da isasshiyar kulawa ga fasinjoji lokacin da aka samu wasu matsaloli kamar jinkiri mai tsawo ko soke jirgi, da kuma tabbatar da cewa an dawo da kuɗaɗen tikiti ga fasinjoji a kan lokaci. Waɗannan sabbin matakan sun nuna ƙudurin hukumar NCAA na yin takaɗe da rairaya cikin harkar sufurin jiragen sama ƙasar, tare da mai da hankali kan tsaro da inganci da kuma tabbatar da cewa an mutunta haƙoƙin fasinjoji. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP ta kwarmata zargi cewa ƙaramin ministan tsaro na ƙasar Bello Matawalle na amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro yana razanarwa da yin matsin lamba ga 'yan adawar siyasa. Har abin ya kai ga yin amfani da jami'an tsaro na farin kaya. Aka kama wani mataimaki na musamman na gwamnan jihar Zamfarar. Zargin da reshen jam'iyyar APC na jihar ya yi watsi da shi, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Suleiman Bala Idris, mai magana da yawan gwamnan jihar Zamfara ne, ya kwarmata zargin abin da ya kira sace Salim Abubakar, wani ma'aikaci a ofishin gwamnan jihar, da wasu jami'an tsaro suka yi a ƙwaryar babban birnin tarayya Abuja.
Abin da ya sa na kira shi sacewa, ya shiga irin motan nan da ake cewa Uber, suka yi tracking number Uber ɗin, suka bibiye ta, suka kama mai Uber ɗin. Mai Uber ɗin ya faɗa musu inda ya kai shi, hotel ɗin da ya sauka kenan. Suka je suka kama shi. Da suka ɗauke shi ma suka shigar da shi mota, sai da suka kulle mishi ido don kai ya san ina za a tafi da shi. To mu muka dinga bincike saboda irin wannan abu abu ne mai hatsari, mai tada hankali.
To amma baka jin kila wani mummunan laifi ya aikata har aka kai ga kama shi?
Babu wani mummunan laifi da ya aikata. Ƙaramin minista wato Bello Matawalle shine sa aka kama shi saboda kawai ya saka jawabin wani malami ɗan Sokoto a shafin Twitter, wanda inda shi ƙaramin ministan so yake yi ya yi maganin abin daga ƙasa, ai sai je ya kama malamin da ya yi bayanin.
Amma dai wannan zargi ne kawai kuke yi.
A'a, ba zargi muke ba, ai inda zargi ne ba za mu fito mu faɗi maganganun da muka faɗi ba, mun san nauyin su ai.
Daga baya dai ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya wanke kansa daga wannan zargi, a cewar Suleiman Bala Idris.
To muka yi ta bincike sai muka gano an kai shi wani police outpost da ke Federal Secretariat a Abuja. Su 'yan sandan da ke wannan wajen su suka ce mana daga ofishin NSA aka kawo musu shi a jiya. Zuwa yau da safe sai ofishin NSA suka ce su fa ba su suka kai shi Salim a jiya wajen 'yan sanda ba. In fact ma shi Malam Nuhu Ribadu bai san da wannan abun ba. Ba hannun shi a ciki, babu hannun ofishin shi. To ɗazu da ranar nan kuma sai su ofishin NSA sun ce tunda da sunan mu kuka yi ƙarya ku sake shi, sai suka ce za su sake shi. Amma abun mamaki sai suka sake ɗauke shi suka tafi da shi wani waje a Sokoto. Kuma muna nan muna bibiyan abun, duk abin da ake ciki za mu ci gaba da bayyana wa al'umma.
Shi ma sakataren yaɗa labarai na reshen jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Yusuf Idris Gusau, ya musanta zarge-zargen da ɓangaren gwamnan jihar ya yi wa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle.
Wannan abun ban dariya ne ma, ko kuma abun rashin sanin ciwo kan ne, ko kuma rashin sanin abin da ake ce ma gwamnati ko tsarin gwamnati. Ofishin National Security Advisor office ne daban daga ofishin minista na tsaro. Kuma National Security Advisor shine saman minista, ba minista ba ne saman shi. So wanda ya zo irin wannan magana, kaga bai ma san abin da ake ce ma aiki ba.
To amma ba kwa ganin cewar duk da haka shi ƙaramin minista zai iya yin cunne a kama shi wannan jami'i na gwamnatin jihar Zamfara?
To me haɗa minista da wannan? Ba wani abu da ya haɗa minista da wannan. Kuma ga labarin da muke ji, shi wannan yaro ana zargin shi ne da kan harkar terrorism da kuma cyber crime, wanda wannan babban laifi ne ga ƙasa.
Kakakin reshen jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya ƙara da cewa su ma za su bi kadin wannan zargi da suke ganin an yi shi ne da niyyar ɓata sunan ƙaramin ministan tsaron. Wannan sabuwar da ƙasar ma da ta kaure tsakanin gwamnatin jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP da tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle na jam'iyyar APC.